Ke yau na taho daga Abuja, gobe na taho daga Zaria, gobe zan tafi Kano. Ko ki ce jibi sai Katsina. Me kike zuwa yi? Ai ba za ki gane ba ƙawa. Wallahi wani gara na samu nake jan kuɗin shi. Ki gama jan kuɗin shi ke ma ya ja ki. Kun yi wanwan kenan. Saboda mace yanzu za ku ga ta zo na ta ci wanka ta shiga cikin hotel, ba ta da matsalan kowa. Ta je ta yi iskancinta ta fito da zumbulelen hijabinta kamar mutumiyar arziki. To in ni uwa ce ina da ‘ya da take da ƙawa tana wannan abun, shawara ɗaya zan bata. Ta janyo yarinyar a jiki ta dinga bata shawara. In ta zo kuma ita yarinyar da alamun ita ta ja min ‘ya, in na ga alamun haka sai in hana ta. Ba dole ba ne. Tunda yanzu ma ga namiji, mace ta kawo namiji cikin gidan da aka haife ta, cikin gidan iyayenta. Su iyaye na can gida sun hange da baki ana hira. Amma ban san kwartanta ba ne shine ta kawo cikin gida. Ya zo ya kwanta, ya gama ɓata masu ‘ya ya tafi, kwana 2 kwana 3 a ga ‘ya da tumbi a ce ina kika kwaso shi. Kai da ce waye? Kenan sai ta buɗe baki ta ce masu wanda yake zuwa gidan shi ya mun wannan kenan ko? To yanzu dai duka-duka a cikin wa'innan matsalolin wasu sai su rinƙa cewa maza suke ɓata 'ya'ya mata. To 'ya'ya mata muna da kamashin mu, babban kamasho akan mu da muke sa mazan su aikata wannan abin. Wata macen za ku ga ta fito da tsiraicin jikinta duk ta ja hankalin namiji. In kin fito da tsiraicin ki nuna ma namiji, to ya ga cewa that means cewa biki damu da tsiraicin ki ba, ta ya zai taya ki kare tsiraicin ki? Dole ya taya ki barar da mutunci, ku tattaru ku zama duk iri ɗaya, tunda haka ake so. Kar dai in cika ku da surutu, daga nan zan dakata sai sati na sama.